بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم تقوم الساعة يومئذ يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo wannan lokaci don ci gaba da wannan tafsirin Alqur'ani mai girma. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara. Mun ila zuwa faɗa Allah subhanahu wataala: bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih wa la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ya za mu ci gaba da aya ta gaba: wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah subhanahu wataala ke cewa wa qalat al yahud, Yahudawa sun ce laysat nasara ala shay, nasara ba su kan addinin komai. Wa qalat nasara laysat al yahud ala shay, su ma nasara sun ce Yahudawa ba su kan akan addinin komai. Wa hum yatluna kitab, kuma suna karanta littafin su akan cewa wancan yana bisa addini, wancan yana bisa addini, amma kuma wancan ya ce maka kaza, wannan ya ce maka kaza. To wannan hadisi ya tabbata wanda Ibn Kasir ya kawo daga Ikrima zuwa Sa'id bin Jubair zuwa Ibn Abbas. Ibn Abbas yake cewa wasu jama'a daga masu addinin Nasaranci daga Najran sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun zo kawo gaisuwa wajen annabin Allah. Sai kabila, sai jama'a malamai daga Yahudawan Madina sai suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan mutane. Sai suka ce, "Ni kuka zo yi?" Suka aibance su, suka nuna cewa ku da addinin ku ba addini na ƙwarai ba, kuma annabin ko Annabi Isa ba annabi ba ne ba. Kuma suka dai faɗi maganganu masu zafi game da su. Mun fahimta? Sai wani bawan Allah ya tashi, ana ce mishi Rafi bin Harmala, ya ce masu, ba ku san komai ba, addinin ku ba wani abu ba ne ba. Shi wannan mutumin daga cikin kabila Yahudawa, daga cikin jama'an Yahudawa suke.
Suka kafirce ma Injila, suka kafirce ma Annabi Musa, Annabi Isa, suka gaigaya musu maganganu, su addinin su ba na ƙwarai ba ne, suka faɗi maganganu wanda ba su da daɗi. Su ma Nasara, wannan jama'a da suka zo daga Najran, su ma suka yi zafi, suka gaya ma Yahudawa maganganu, kuma annabin ku Annabi Musa kaza, kuma a Taura ita ma kaza, suka faɗi abin da suka ga dama gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya soki addinin wannan, wannan ya soki addinin wannan. Wannan baƙi ne suka zo, ko kuma Yahudawa yan gari ne, ku zo ku soki wannan, wannan ya soki wannan. Kai tsaye Allah subhanahu wa ta'ala saukar da wannan aya cewa wa qalat yahud, lalle Yahudawa sun ce laysatin nasara ala shay'in, nasara ba a bisa addinin komai, addinin su ba na ƙwarai ba ne ba. Wa qalat yahud wa qalat nasara laysat yahud ala shay'in, su ma nasara suka faɗa musu abin da suka dama. Wa hum yatluna alkitab, kuma suna karanta littafi. Ku Yahudawa kuna karanta me? At-Taura, cewa Annabi Isa annabi ne, ko ba haka ba ne ba? Kuma kuna karantawa cikin littafin ku At-Taura cewa littafin Injila daga ɗaya ne daga cikin littattafan da Allah sai da shi. Kuma wa'ancan kuna karantawa cikin Attaura. Kenan Yahudawa suna karanta Attaura cewa Annabi Isa annabi ne, kuma Injila littafi ne wanda Allah ya saukar da shi. Kowane ne yana karantawa cikin littafin shi. Wa hum yatluna alkitab, mun fahimta, kowa yana karantawa. To su ma mummunai suna karantawa cikin Alqur'ani duka. Allah ya faɗa, wa qaffayna ala asarihim bi Isa ibn Maryam. Allah yake cewa bayan an aiko da wasu annabawa, sai aka biyo da mi? Allah sai ya biyo da Annabi Isa, wa atinahu al-injil, sai Allah ya bashi littafin Injila. Haka Annabi Isa, inna anzalna Taurata, lalle mun saukar da at-Taura, fiha hudan wa nur, a cikin at-Tauran nan akwai shiriya da haske. Kenan duka mun karanta cikin Alqur'ani cewa at-Taura littafin Annabi Musa ne, kuma Annabi Musa annabi ne. Haka kuma Injila, kuma ya kuwa Nasara, mun karanta cikin Alqur'ani, kowa na karantawa. Wa hum yatluna alkitab, suna karanta littafi cewa kowa abin da kake karyatarwa ga ya cikin littafinka, kana karantawa kuma kana karyatawa. Shine Allah ke cewa hum yatluna alkitab. Kadhalika qala allazina la ya'lamuna, su ma waɗanda ba su sani ba, kafiran Makka, su ma haka suka faɗa. Mun fahimta? Kenan Yahudawa sun faɗi, sun soki annabta wa'ancan da littafin su, Nasara su ma sun soki wancan, su ma kafiran Makka haka suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika qala allazina la ya'lamuna, wa'anda ummiyawa, wa'anda jahilai ba su karatu ba, su ma haka suka misal qaulihim, kwatankwacin irin wannan magana. Ka gani kenan ba Yahudawa ba ku kadai kuka fara ba, kafiran Makka dama sun faɗa. Kadhalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim, kwatankwacin irin wannan magana. Fallahu yahkum bainahum yawm al-qiyama, lalle Allah zai yi musu hukunci, kowa Allah zai mai hukunci ranar alkiyama, fi ma kanu fi yakhtalifun, akan abin da ake yi na saɓani. Duk abin da kuke na saɓani game da addini, kowa sai Allah subhanahu wataala ya tada shi, sai kowa Allah mai hukunci dalla dalla, ya bambance, ya mayyaze, ya nuna cewa wannan addini shine na ƙwarai, wannan addini ba shi ba ne na ƙwarai. Ba kai zaka ce wancan addini ba na ƙwarai ba ne ba. Mu mun karanta mu ce duk wanda bai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya bi addinin shi, ya yada Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba ya bisa addini na ƙwarai. Saboda Allah ya gaya mana cikin Alkurani, mu mai ta magana Allah ne muka yi. Mun fahimta? Dukkan mu gaba ɗayan mu Allah subhanahu wataala zai bayyana mana, ya gano mana wane ne, ya gaya mana wane addini na ƙwarai. Ya gaya mana cikin Alqur'ani, inna dina inda Allah islam, addinin Allah dai wurin Allah a ranar kiyama ku sani shine musulunci. In ka zo ka ce Yahudanci, to za ka zo gaban Allah da Yahudancinka. In ka zo ka ce Nasaranci, za ka zo gaban Allah da Nasarancinka. Kowa zai zo da addinin shi, mu ma za mu zo da addinin mu na musulunci, sai Allah ya bambanta wane ne na ƙwarai, wane ne daidai. Kowa ya karanta cikin littafin shi cewa addinin kowane annabi, addinin aka aiko shine addinin musulunci. Kowane annabi fatan shi Allah ya kashe shi musulmi. Kenan musulunci shine addini na ƙwarai. Ba annabin da ya kwaɗan Allah ya kashe shi ba Yahudi, babu annabin da ya kwaɗayin Allah ya kashe shi ba Nasari. Kowane annabi kwaɗayin shi Allah ya kashe shi musulunci, yana musulunci. Haka Allah ya faɗa Annabi Yusuf ta tawaffani musliman, ya Allah ka karɓi rayuwata yana musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka haɗa da salihan bayi. Haka Annabi Yusuf ya ce. Annabi Ibrahim shi ma haka ya faɗa. Kuma Allah da kanshi ya ce Ya yi jami'i gaba ɗaya, ya ku mummunai, duk wanda ke kiran kanshi shi mummuni ne, Allah ya kiran shi ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ka sake ka mutu kana bisa addini in dai ba addinin musulunci ba. Kaga haka Allah ce, in dai kai musulmi ne, kuma in dai kai mummuni ne, to kuma ba mai shiga aljanna sai mummuni, sai mai imani, sai musulmi. To kuma annabi ya ce, Allah subhanahu wataala ce kada ka bari kowane hali kake, ka yi ƙoƙari ka roki Allah, Allah ya karɓi ranka kana musulmin ka. Mun fahimta? Allah ka karɓi rayuwar muna bisa addinin musulunci. Sai Allah ya ce
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah subhanahu wataala ke cewa man aslamu, babu wani wane ne ya kowane zalunci a doron ƙasa, mimman mana'a masajidallahi, kamar wanda ya hana a masallatan Allah an yuzkar fi hasmuhu, ya hana a kira sunan Allah cikin masallaci. Babu wanda ya yi kowane cikin azzalumai, ba wanda ya yi wani zalunci kamar wanda yake hanawa a masallacin Allah a ambaci Allah cikin masallacin ɗakin Allah, ka hana a kira Allah, ka hana a ambaci Allah cikin masallacin Allah. Ba wanda kai wannan mutumin zalunci. Mun gane? Wa sa'afi kharabiha, kuma yi ƙoƙarin bar ma zo rusa masallacin, ya hana a shiga a yi ibada ciki, bal so yake ma ya rusa masallacin. Ba wanda ya kai wannan zalunci. Ulaika ma qala lahum ma yadkhuluha illa khaifin, wa'ancan ba bai kamata a bar su shiga ba face suna majin tsoro, suna tsorace, suna firgice. Lahum fi dunya khizyun, a nan duniya suna cikin kunci, suna cikin bakin ciki. Wa lahum fil akhirati azabun azim, ranar alkiyama kuma suna cikin azaba, za ta haɗuwa da azaba mai girma. Wannan aya malamai sun yi maganganu game da ita, sun mata fassara guda biyu. Wasu kan nuna cewa ga wayanda aka saukar da ita dan su, wasu ka ce a'a, ba su aka saukar, wasu ne aka saukar da. Mun fahimta? Wasu ka ce wannan aya ta sauka da akan taron nasara, jama'a an nasara. An yi wani bawan Allah wanda ya zo za ya rusa Baitul Maqdis, masallacin Qudus. Su kuma nasara a wancan lokacin, Baitul Maqdis a inda yake a yanzu, a tun lokacin a garin da Yahudawa ne yake suke, kenan garin Yahudawa ne. Su nasara ba garin su ba ne ba. Mun fahimta? To suna jin bakin ciki ga Baitul Maqdis. A dama adawa tsakanin Bayahudi da Banasare ba tun yau take ba. Mun fahimta? Tsakanin su akwai adawa. Kagaran wa'annan suna cewa qalat yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalat nasara laysat yahudu ala shay'in. To kaga kowa na ganin kowa na suka kowa. Mun gane? To sai aka yi wani bawan Allah ya zo zairo sa Baitul Maqdis, sai nasara suka kama musu, saboda ba garin su ba ne ba, garin Yahudawa ne. Sai suka kama a rusa Baitul Maqdis, kuma duk mutanen musulmai da ke ibada aka kore su daga wurin. Mun fahimta? Sai Allah ya saukar da wannan aya cewa babu wanda ya fi wani zalunci kamar da wanda ya hana a shiga ɗakin Allah Baitul Maqdis a yi ibada, a kori waɗanda ke ciki, a kori su su bar garin, su bar wurin, kuma a yi ƙoƙarin a kama a rusa masallacin. Ko nasara kuka so ku kama ma wannan bawan Allah ya rusa Baitul Maqdis, kuma suka hana musulmai su yi ibada ciki. Mun fahimta? To wasu ka ce akan wannan aka saukar. Allah ke cewa wa ya kowa zalunci? Babu shi. Wanda ya kowa zalunci shine wanda ya hana a yi ibada cikin ɗakin Allah, kuma ya ƙoƙarin ya kama ku nasara kuka kama a rusa masallacin Allah. Mun fahimta? To wasu suka ce an sauka wanda wannan aya akan wa'annan bayan Allah, a takura musu, a matsa musu har su kai masu shi wurin ya ishe su. Wasu kuma suka ce a'a, an saukar ne da wannan aya ga mutanen Makka da suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi ibada. A tarihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da ya hijira ya koma Madina, ya yi ta ƙoƙarin ya zo ya yi aikin haji, ya zo ya yi umara, amma aka hana shi. Sai akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ƙoƙari, sai da ya zo daidai za shiga Makka, Aka hana shi ya koma, ya haƙuri. Ƴan uwa sahabbai suna cewa ai da ƙarfi sai an shiga. Annabi na ce musu a sassauta, ku koma, hankalin ku kwance, wata rana sai Allah ya ba ku iko kun shiga. Ga ya su sahabbai, Allah ya kawo lokaci aka yi fatahu Makka, aka buɗe Makka, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin Ka'aba yana dawafi, ana murna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wasu gumaka da ke jikin Ka'aba aka rusa su. A wancan lokacin sai ya yi hunkurin da shi da sahabbai a zo a yi umara, amma a hana su. Da garin su na aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma aka hana su. Suka yi haƙuri suka koma. Tsakanin Makka da Madina diba kilo nawa, kuma ƙasa, sai ka zo za ka shiga a ce ka koma. Da ƙarfi ne ake cewa ka koma, in ba haka ba yaƙin ka za a yi. Sai haƙuri a koma, saboda musulunci zaman lahiya yake so, ba faɗa yake so ba. Mun fahimta? To wannan yasa ga annabin Allah yana son ya zo ya yi ibada wurin Ka'aba, ana hana shi. Allah ya saukar da wannan aya ce wa ya fi kowa zalunci kamar wanda yake son yake hanawa a zo a yi ibada, saboda su ba ibada suke ba. Me suke yi? Bautar gumaka kawai suke yi. Mun fahimta? Wannan wasu malaman suka ce an saukar da kafiran Maka da suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, wasu kuma suka ce an saukar da Nasarawa da suka kama ma wannan bawan Allah da ya zo ya so ya rusar da Baitul Maqdis. Mun fahimta? Duka dai almuhim wannan aya shamil ce, sawa'an da wa'ancan Yahudawan ake, da wanda kafiran Maka ake, da duk koma wane ne, ƙofa buɗe ce. Aya idan aka saukar da ita cikin Qur'ani a dunkule take, tana jiwa ce, tana jiwa kowa. Duk wanda ya hana a yi ibada cikin masallacin Allah, masallaci ne aka gina shi don Allah, to duk wanda ya hana a yi ibada, ya kori mutane a yi ibada cikin wannan aya tana hawan shi. Mun fahimta? Kuma ya yi ƙoƙarin ya rusa masallacin saboda ƙiyayya, saboda adawa da addinin musulunci. Mun gane? Duk wanda ke da adawa da addinin musulunci ba ya gani a yi ibada cikin masallaci, kuma yana maso wannan masallacin a rusa shi. Tarihi ya tabbata an yi wasu mutane waɗanda a Madina suka zo suka yi masallaci kusa da masallacin Quba. Don me? Don su karkatar da musulmai, su riƙa su raba ma mutane hankali. Mun gane? Wallazina ittakhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasuluhu. Haka Allah ya ce. Wanda suka yi masallaci, yanzu ga masallacin Qubana, sai suka yi masallacin su gefe. Sun yi masallacin ne kawai in mutane suka zo, bako bai san wannan masallacin ina ne masallacin Quba, ina ne masallaci na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, dan su raba kawunan mutane. Idan wasu su ta can wurin, wancan masallacin da banza ne, na kahirai ne, matsiyan Allah, wannan masallacin shine masallacin musulmai. Kaga wa tafriqan baina, dan su raba kawunan mutane. Mun gane? Inda an ba su ƙofa, me suke nihi da masallacin Quba? Suna iya rusa su. Su da suka yi nasu ba dan ibada suka yi nasu ba. To haka wannan ƙofa buɗe ce, duk wanda Allah subhanahu wataala ke cewa wa man azlam mimman mana'a masajidallahi an yuzkar fiha ismuhu, wa ai kowa zalunci game da wanda ya hana masallatan Allah a ambaci Allah cikin masallacin Allah, wa safi kharabiha, kuma ya ƙoƙarin a rusa wannan masallacin. Allah ke cewa ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fi dunya khizyun. Anan doran duniya suna da wulakanci da tozartawa da kaskanci. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi tana jiran su ranar alkiyama. Sai Allah ce
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah subhanahu wataala yake cewa walillahi al-mashriq wal maghrib. Allah subhanahu wataala na sama da ƙasa, wurin bullowar rana da wurin faɗuwar rana, lillahi, na Allah ne shi kaɗai, ba na wani ba ne ba. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda kuka fuskanci fuska ku, to ku kira sunan Allah. Mun gane? Inna Allah wasi'un alim, Allah yana da faɗin ilimi. Allah ilimin shi mai yalwa ne, mai faɗi ne. Duk inda kai ka so ka ambaci Allah, Allah ya san da kai. Mun fahimta? Wannan aya malamai sun mata taujihi guda uku. Mun fahimta? Wasu suka ce wannan aya ta sauka ne farko farkon da aka farlanta sallah. Lokacin da aka farlanta sallah farko farko, Ba a ce ka kalli wani wuri kai sallah, ba a ce ka kalli Ka'aba ba ko Baitul Maqdis ko ina. Duk inda ka kalla in ka tashi sallah, aina ma tuwallu fasamma wajhullah, duk inda ka huskanta kawai ka kalli, ka kira sunan Allah, kai sallah ka kawai. Farkon farlanta sallah ba a ce ka kalli wani kaza ba in za ka sallah. In ka kalli yamma yayi, in ka kalli arewa yayi, in ka kalli ko ina ka kalla, in dai sallah ce za kai ka kai sallah ka. Saboda mi? Allah, inna Allah wasi'un alim, Allah mai masani ne, sanan shi mai faɗi ne, ko ina ka kalla kai sallah ka. Aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Mun fahimta? Haka wasu malaman suka ce. Wasu suka ce a'a, kama manta cewa lokacin da aka farlanta sallah, an farlanta ne cewa raka'a guda biyu, kamar yadda hadisi Aisha ya tabbata cewa furidat salat raka'ataini wa utimmat lil hadri. Wa Allah ke cewa, annabi Aisha ke cewa an farlanta sallah raka'a guda biyu, sai aka cike ta ga wanda za ya sallah gida, kai raka'a guda huɗu, sai aka barta a lokacin da zaka balaguro, aka barta raka'a ta guda biyu. Wani dan balaguro aka bar mashi cewa in zaka balaguro kai sallar ka raka'a guda biyu, amma wanda ke gida sai aka ce mai ya ƙara ya cika guda biyu, ya cika guda biyu ta zama huɗu. To wancan lokacin duk inda ka ga dama ka kai sallar ka kawai. Mun gane? Wasu suka ce a'a, ana nufin mutunan da alƙibla ta ɓace mai, bai san inda za a kallo ba, mai balaguro wanda kan shi ya kiɗe, ya rasa inda gabas take. Baka san inda gabas take ba, to inda zuciyarka ta hasko maka ka kalli can kai sallah, can ne gabas ɗinka. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda huskarka ta kalla, aina ma tuwallu, duk inda huskar ta kalla kawai ka kira sunan Allah kai sallaka. In ka kalli gabas kana sallah, sallaka ta yi. In ka kiɗi ne ka kalli yamma kana sallah, to kai sallaka. In ka kammala sallaka haka a tunaninka nan ne gabas, in ka yi sallaka ka ta yi. To amma in kana cikin sallai sai wani ya ce, malam, wannan inda kake kallon nan ba nan ba ne gabas, to yanzu dole ne ka juya. Idan baka juya ba, sallaka ta ɓaci. Mun fahimta? Saboda me? Yanzu yaƙini ya zo maka. Mun fahimci da abin yake kenan. Allah ke cewa duk inda ka kalla a yaƙinin ka nan wajen ne wurin sallah, to kawai ka yi sallah ka. Haka ne tunanin ka ya baka, to kana da yaƙinin nan wajen ne. Yanzu in wani ya ce muka kai wani kaza, in shi yana da yaƙini kai can wajen, to ya azama yaƙini dole kai can wajen. In shakku ya zo maka, shi dan ya zo maka da shakku, to kada ka bi ma shi dan, ka bar sallah ka yi sallah ka yadda hankalinka ya baka. Shine fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Mun gane? Wasu malaman suka ce a'a, wannan ana nufin ga mai balaguro wanda za ya sallah bisa dabba. Mun gane? Ya halitta kai nafila bisa dabba, amma in farilla ce dole ka sabka. Hadisi ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar nafila a bisa dabba, amma idan lokacin farilla ne sai tsaya da dabba ya sabko ƙasa ya yi sallar farilla, amma in nafila ce sai ya sallar shi. Mun fahimta? Wani hadisi ya nuna cewa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon gabas ya kabbar harama, ko da nafila ce. Ka kalli gabas kai kabbar harama, sannan sai ka saki dabba inda ta kalla kai sallah ka. Aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda dabba ka ta kalla kawai kai ta sallah. Zaka ta haya mai ka tuka mota, lokacin da za ka nafila sai ka kalli gabas kai kabbar harama, sai ka saki mota ka taitai mai yamma ne za ta yi tai kana sallaka. Mun fahimta? Ko gida na ta mahira ka ta ji kayan shiru nan kawai nafila kake yi baka sani ba, ita bata sani ba. To haka ake so. Ko kuma za ka tafiya da ƙwaro, ka ga arewa za ka kallo, sai ka kalli ɓangaren gabas ka kai kabbara harama, sai ka saki motar ka ta yi arewa kai ta nafila ka, ya halitta. In kana cikin jirgi baka ma san wani waje ake yi ba, ya za ka yi? Ina ne gabas ɗin tunda baka sani ba? To ya za ka yi za ka kabbara harama? Aina ma tuwallu fasamma wajhullah, duk inda ka gara maka kabbara kawai nafila ce za ka yi, ba farilla ba ce. Ya halitta in yi sallar farilla bisa dabba? Ya halitta in yi sallar farilla bisa dabba? Kamar yadda muka ce, annabi sallallahu alaihi wasallam idan farilla ce yana tsaya da dabba shi ya yi sallar shi. Mun gane? Amma in nafila ce yana yin ta bisa dabba. Wannan ya halitta, annabi yayi, in kai kuma kana da lada. To in ina bisa dabbai ba ni ke da ikon juya ta ba, Lokacin sallah yayi, in ce ma direba ya tsaya mai sallah, ba za ya saurari na ba, ya za ni? Sai in sallah ta haka nan ta farle. Mun fahimta? Ba ni cewa tun da dai lalura ce, direba bai tsaya ba, ko na mai magana ba za ya saurari na ba, bari in bari har a sauka lokaci ya wuce. Wannan kayi makaruhi. Mun fahimta? Lokacin sallah yayi, kai sallar ka, kada lokaci ya wuce. Mun karanta mai Ahalari ya ce ko da ba ka da kaya, da ka bari lokaci ya wuce ka kai sallar ka ba kaya, to ina ga lokacin sallan kana da tsarki, kana da arwalla, kana da komi, kawai dan direba bai tsaya ba sai ka bari lokaci ya wuce. Mun gane yadda abin yake? Menene bambanci? Wane ne ya shiga lalura? Wane ne ya tsananin lalura? Da wanda aka ce kai sallah ba kaya dan kan lokaci ya wuce ka, da wanda kawai direba ne kake ganin cewa in ka mai magana ba za a tsaya ba, sai ka ce ba za ka sallah ba har sai lokacin da ya ga dama ya tsaya a kai sallah. Mun fahimta? Ma'ana wannan dai yana nuna mana cewa muhimmancin lokaci, a yi sallah lokacin ta. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki ya yi falala wurin Allah, ya ce mutum ya sallah cikin lokacin ta. Mun fahimta? Mutum ya sallah cikin lokacin ta ya yi falala. Mun gane? Kenan Allah subhanahu wataala yake cewa lillahi al-mashriq wal maghrib, lalle mafudar rana da wurin haɗuwar rana na Allah ne shi kadai. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda kuka fuskanta kawai ku kira sunan Allah. Inna Allah wasi'un alim, lalle ilimin Allah mai faɗi ne. Sai Allah ce
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa qalu ittakhadha Allahu walada, kuma sun faɗa sun ce Allah ya riƙi ɗa. Sun ma Allah iƙirari, sun ma Allah ƙage, sun ce Allah yana da ɗa. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah shi kaɗai. Bal lahu ma fi samawati wal ard, kace shi ke da sama da ƙasa gaba ɗaya. Kullun lahu qanitun, dukkan su sama da ƙasa komai suna ƙasƙantar da kansu ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya yi ƙarhin ka siffanta shi da ɗa. Yahudawa sun ce Allah yana da ɗa, Nasara sun ce Allah yana da ɗa, kafiran Maka sun faɗa su ma haka Allah ya faɗa. Wa qalat yahudu Uzairu bin Allah, Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Wa qalat nasara al-masih ibn Allah, su kuma Nasara suka ce Isa ibn Maryam ɗan Allah ne. Kaga dukkan su ikirari ne kawai, muna kage ne suka ma Allah subhanahu wataala. Mun gane? Su kuma kafiran Makka suka ce a mala'iku ƴaƴan Allah ne. Kaga dukkan su sun zargi Allah yana da subhana Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, ya yi ƙarfin ya kiɗa. Allah yake cewa law arada Allah an yattakhiza waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Inda Allah yana son ya mallaki ɗa kamar ka, kamar ni, kamar wani, inda Allah yana kwaɗayin ya mallaki ɗa, lastafa mimma yakhluqu ma sha, da shi za ya zaɓi cikin halittar da yake da ya halitta, ya zaɓi abin da zai zama ɗan shi, ba ɗan adam irin ka ba ka ce Uzair ɗan Allah ne ko Isa ɗan Allah ne. A'a, in Allah shi ya halicci kowa da kowa. In Allah ya ga dama ba mutum za ya ɗauka, a shi ya ga dama abin da zai zaɓa. Kaga kenan wannan ya nuna cewa ƙage ne aka ma Allah. Da kanshi ya faɗa inda yana son ya ɗauki ya riƙi da ya zaɓi abin da yake so cikin halitta. Kai ne tunaninka, kafiran Maka, ku tunaninku ne mala'iku kuka ce a su suka cancanta su zama ƴaƴan Allah saboda ba su saba ma Allah, saboda ba su ci, ba su sha, ba su kaza, ba su kaza. Wannan tunaninku ne ya ba ku wannan. Yahuda da kuce Uzair dan Allah ne, tunaninku ne ya ba ku wannan. Nasara da kuka ce Isa dan Allah ne, tunaninku ne ya ba ku wannan. Wani ma wata halitta za a cewa duka tunaninku ne ya ba ku. Shi Allah shi ya ce inda yana son ya ɗauki ɗa, to da shi za ya zaɓan cikin halittar da yake so. Ya nemi wata halitta ce wacce halitta ita ce ɗaya shi, halitta ita ce ɗaya shi. Amma subhanahu ba ya da ɗa. Lam yalid wa lam yulad, bai aifa ba kuma shi ba aiho shi akai ba. Badi'u samawati wal ard, Anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Kaga wannan wani irin zargi ne. Duk wanda ya ce Allah yana da ɗa, sai ka tambaye shi, wanda bai da mata ya aka yi samu ɗa? Anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba, haka Allah ya ce. Ya taya ne za ya samun ɗa kun bai da mata? Kaga ka mummuna ma Allah mummunan zato. Mun fahimta? Da haka Allah subhanahu wataala bai da ɗa. Wani aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, duk musulmi ya yarda cewa Allah bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Wannan ita ce aqida ta musulmi. Wanda musulmi ne shi ya yarda cewa Allah bai yarda. Duk wanda kuma ya jingina ma ɗa Allah ɗa, ya kafirta, saboda ya ƙaryatar da Alƙur'ani. Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani Allah bai da ɗa, kai kuma ka ce yana da ɗa, kenan ka ƙaryatar da Alƙur'ani, ka kafirta. Mun fahimta? Musulmi na ƙwarai ya yarda cewa Allah bai da ɗa. Wa qalu takhadallahu walada, sun zargi Allah suna cewa yana da ɗa. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Bal lahu ma fis samawati wal ard, bal abin da suke faɗa ƙarya ne, ba haka ba ne ba. Lahu ma fis samawati wal ard, shi ke da sammai da ƙasai gaba ɗaya. Kullu lahu qanitun, sammai da ƙasai gaba ɗaya kuma suna ƙasƙantar da kansu wurin Allah. Sai Allah ce:
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Badi'us samawati wal ard, kuma shine ya kage, shine ya halicci sammai da ƙasai. Wa idza qada amran, idan ya so ya hukunta al'amari, idan ya so ya kirkiro al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, kawai yana ci mishi kun fayakun, sai ya kasance. Allah subhanahu wataala kenan. Duk abin da Allah ya so kawai kun kaɗai za Allah zai faɗa, fayakun, sai ya kasance. Allah shi ya halicci sammai da ƙasai gaba ɗaya, sammai guda bakwai, ƙasai guda bakwai, ba wanda ya kama mushi, ba wanda ya bashi shawara, ba wanda ya ce a kama wurin ca, gyara wurin ka, ba wanda ya ma Allah gyara, shi kaɗai. Mun fahimta? Da ya halicci sammai kuma ya zo ya halicci saman sammai, kuma aka zo aka halicci al'arshi, al'arshi ya zo ya halicci kursi, sannan ruwa suka biyo ruwa, sannan al'arshi. Duka wannan halitta Allah ne shi kaɗai, ba wanda ya kama ma Allah. Badi'us samawati wal ard kenan. Idza qada amran, idan Allah ya so zai halitta, to Allah subhanahu wataala zai ce kun ne kawai, fa yakun, sai kasance. Dan adam yana yi ma Allah shishigi, yana yi ma Allah karambani, yana mai yi ma Allah kage. Wannan ɗabi'a ce ta dan adam. Allah subhanahu wataala da ya halicci dabba, ba dabbar da ta mummuna ma Allah zato. Da ya halicci mala'iku, abin da suke yi ibada. Sai ɗan adam kaɗai, shi kaɗai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa yana yi ma Allah ƙage cikin tahiyar shi, kuma yana ma Allah mummunan zato. Yana nuna cewa shi ɗan adam shi kaɗai ke ganin cewa Allah ba ya iya halittar wani. To Allah ya gaya maka cewa badi'us samawati wal ard, shi ya halicci samai da ƙasai, barantana ka ce ba iya halitta wani. Ma'ana ɗan adam shi kaɗai ke ganin cewa in har ya mutu ba a iya tada shi. Shi kaɗai ke ganin cewa Allah da ya halicce shi ya mance ta yaya Allah ya halitto shi har girma ya girma ya girma har kai inda yake, har ya buɗe baki ya ce Allah ba iya halittar wani irin shi. Mun fahimta? Shi kaɗai ya ma Allah mummunan zato. Allah ke cewa la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Shin da kace Allah ba iya halitta ka, ba iya maimaita halitta ka, ba iya kirkiro ka, shin Allah ke tambaya, da halittar sama da halittar ɗan adam wacce ta yi wahala? Allah yake tambaya, la khalqus samawati wal ard akbar min khalqin nas. Halittar samai da ƙasai ta fi wahala ne wurin halittar ɗan adam. To kuma ga ya Allah ya halicci samai da ƙasai shekara na tun da ka aka halittun kakannin kakan, tun da duniya ta faru saman nan haka take, sai dai a haifi irin ka ya mutu, wani ya zo ya mutu, haka aka yi ta halitta ɗan adam har suka kawo aka yi aka halicce ka. Kai ma mutuwa za kai, kuma ƴaƴanka su taso su ma su mutu. Duk wannan sama tana ne da take, ba a taɓa mata fenti ba, ba a taɓa mata gyara ba, ba a taɓa cewa wani wuri ya rushe ba, bari a je a yi sode. Mun fahimta? Kai kuma ga kanan ana kallon ka an sama ido tun kana ɗan jaririn ka, ga kanan har sai ka kai ba ka iya tashi, sai ka ci a tada ka. Kuma ita sama tana nan, kuma mutuwa za ka shiga ƙasa kuma a halicci wani irin ka. To kaga ɗan adam kuma shi ne shi kaɗai za a iya buɗe baki ya ce ni wai ba a iya tada shi bayan ya mutu.
Za'ama allazina kafaru an lan yub'asu, kafirai suka ce su ba Allah bai ita da su ne su mutu. Qul bala wa rabbi latub'asunna summa latunabba'unna bima amiltum. Allah ya ce aka gaya musu, Allah sai da ya rantsuwa ya ce za a tada ku, kuma za a muku bayani, a muku hisabi, a muku bayani akan abin da kuka halitta, kuka aikata doron duniya. Ba inda za ka ɓoye ma Allah. Ƙarshe kafiri in ya rasa yadda za a gaban Allah, Allah subhanahu wata'ala idan aka fara hisabi, akwai waɗanda su dama 'yan wuta ne, sun san wurinsu tun daga nan. Wanda suka yi imani ma sun razana, suna ganin ina za su sa kansu, bayan tana kai da baka imani ba. To da wannan lokacin kafiri zai kwaɗin ina ma ya koma ƙasa ma ya sade da dabbobi kawai, zama ƙasa a take shi a wuce. Shi yanzu ya san ma'ana nan wurin ana gaya mai cewa ya imani, tsoron Allah, ranar alkiyama yana da azaba mai raɗaɗi, yana da azaba mai girma, yana da azaba mai mummuna. Duka wannan Allah ya siffanta. Akwai azaba mai raɗaɗi, azabun alim, akwai azaba mai girma, azabun azim, akwai azaba mai wulakanci, wulakanta, azabun muhin. Da Allah ya faɗi wannan. Amma duk kafiri wannan bai ji dai ya nake ka ga ta ci. Amma sai an je ranar alkiyama sai ya ga abun zahiri, sai ta da hankalin shi, sai ya ce ya laita ni kuntu turaba, inda ma in koma ƙasa a take ni kawai a wuce, ba sai na tsaya gaban Allah ya mana hisabi ba. To kaga dan adam shi kadai ke yi ma Allah mummunan zato da mummunan tunani ga dan adam, ya ce Allah bai iya mai kaza, Allah bai iya kaza, kuma ya mance wa ya halicce shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ta ce bari samawati wal ard idza qada amran, idan Allah ya so ya yi umarni, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. In Allah ya san ya mamaita ka kawai kun da ya cewa, kuma sai ka ganka ka miƙe kawai kamar ba kawai ba kai ba ne ba. Sai Allah ya ce
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah subhanahu wataala yake cewa qala allazina la ya'lamun, wa'anda ba su sani ba, kafiran Maka, jahilai, ummiyawa, suna cewa laula yukallimuna Allah, inda Allah ya mana magana karara, ba kai ba annaban Allah, so muke Allah ya hito karara ya mana magana, aw ya ta'tina aya, ko kuma wata alama wadda za mu gane cewa akwai Allah. Kaga wannan ba Yahuda kaɗai suka gaya ma, ba bani Isra'ila kaɗai suka gaya ma annabin su ba. Bani Isra'ila aka suka ce ma Annabi Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, ba za mu imani da kai ba sai mu ne a sai mun ga Allah ƙara. Ashe su ma sun gaya ma annabin Allah, suka ce ba za su yi imani ba inda Allah ya to laula yukallimuna Allah, inda Allah ya musu magana ƙarara su ga Allah, sannan lokacin da za su yi imani. Aw ta'tina aya, ko kuma wata aya bayyananna ta zo mana. Da alqur'anin nan, da abin da ke cikin alqur'anin nan, duk larabcin da duk maganganun, duk salo da ke cikin qur'anin, wai duk bai zama ba aya gare su. Kawai so suke a fito musu da wata ayar daban wadda za su yarda da Allah da annabta annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? A tare da su annabi ya tashi, gaban su aka haife shi, gaban shi. Sun manta cewa duk cikin Qur'ani ana faɗa Allah yana aiko annabi cikin al'ummarsu. Annabi in aka aiko shi cikin ƙabilar da ya tashi, al'ummar da ya tashi na ake tada shi. Don me? Don su fahimci maganar shi. Inda an aiko ma Larabawa ba annabi Bahaushe, yaya za su fahimta shi? Inda mu ma an aiko Balarabe wanda mu ba mu yi karatu ba, ya za mu fahimta shi? Mun fahimta? To kowa ana aiko shi da irin yaren da yake fahimta, da annabin da yake fahimtar yarenka. Mun gane? Kaga annabi Nuhu, Allah ya aiko shi, Allah ke cewa laqad arsalna nuhan ila qaumihi. Kaga Allah ya aiko annabi Nuhu zuwa ga al'ummar shi. Kaga can yana magana yana ce ya qaumi, ya qaumi, ya ku al'umma ta, kenan ƴan uwan shi ne, suna jin abin da yake faɗa. Mun fahimta? Haka annabi Hudu, haka annabi Salih, haka annabi Shu'aib, haka kowane ne yana jin dan ka fahimci me ake cewa. Saboda mutumin da yanzu ko wani za aikawa ƙauye a kai shi wani wuri, sai an aika wanda yana jin yaran su. Mun fahimta? To amma yanzu wannan adalcin da Allah ya ma kuma suka ce a'a, Kai baka yarda ba saboda ai gidan ku ga gidan su can wurin bai kamata ya zan kaga bai kamata ba ne ba. Saboda ni Allah subhanahu wataala ke cewa walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima wa kanu min qablu yastaftihuna alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu bihi kafaru bihi. Lokacin da suka ga wanda suka sani ne sai suka kafirce ni, amma da wani ne ya zo da sun mai biyayya. To duk wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Allah ke cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna, wanda aka turo ma littafi sun san annabin Allah kamar yadda suka san ƴaƴan, saboda daga wurin su ya tashi sun san komai da komai nashi, amma suka kafirce ne. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. To kafir ma suka maka suka ce la ya'lamu la la kalimun Allah, inda an turo musu wanda inda Allah ya musu magana, au ta'tina aya, ko kuma aya ta zo mana ƙarara mu shi abin da Allah ke faɗa mu fahimci Allah. Kadhalika qala allazina min qablihim, haka waɗanda suka zo kafin su, Yahudawa da sauransu da Bani Isra'ila, haka suka faɗa, misal qaulihim, kwatankwacin irin wannan magana. Tashabahat qulubuhum, zukatansu dama suna kama da juna, dama akwai alama ta kafirci tare. Wancan kafirai ne na Makka, wannan kafiran Yahudawa ne, wancan kafiran Nasara ne, wancan kafiran Bani Isra'ila. Tashabahat qulubuhum, zukatansu akwai kamanceceniya da juna, dama iri ɗaya ne. Mun fahimta, dama an ce irin wannan magana dama su wani sun faɗa, kwatankwacin tunaninsu iri ɗaya ne, dama kwakwalwarsu ɗaya ce. Tashabahat qulubuhum qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Dalle mu mun riga mun bayyana ayoyi ga masu hankali, masu tunani, wanda suke da yaƙini akwai Allah. Duk mummuni ya san akwai Allah, saboda ga alamomi nan, tun da ka waye gari ka kalli sama ka san wannan sama ba ita ta kai kanta ba. Karan kanka in ka ga kanka ka san ba kai kai kanka ba. Mun fahimta kenan. Allah subhanahu wataala ka ce mun bayyana ayoyi ga masu hankali, masu tunani, masu yaƙini da Allah subhanahu wataala. Kad bayyana ayati liqaumin yuqinun. Allah ke cewa ka kwanta da hankalinka ya annaban Allah, inna arsalnaka bil haqq, lalle mu da gaskiya muka aiko ka, da su ƙaryata ka, da su ganganta ka, da duk abin da za su yi kawai dama mun fahimtar da masu hankali, masu tunani, masu wanda suke da yaƙini. Kai da ka kwanta da hankali, inna arsalnaka bil haqq, mun aiko ka da gaskiya, bashiran, dan kai ma mutane bushara da aljanna in sun yi aikin ƙwarai, wa nadhiran, dan ka tsoratar da su kada su shiga wuta in sun yi aikin sabo. Wala tus'al an ashabil jahim, kada ka tsaya kana bincike game da mutanen wutar jahannama. Duk wanda ya saba ma wannan tunanin, wannan gaske da muka aiko muka da ita, to kenan Allah ya nuna mana cewa kada ka tsaya kana ɓata lokacinka ga 'yan wutar jahannama. Wala tus'al an ashabil jahim. Allah subhanahu wataala yana gaya mu annabin Allah, kai an aiko ka ka zanto kai mai wa'azi ne, ka gargadan da mutane, ka gargaɗi mutane dan su tsorata, saboda kowane lokaci mai wa'azi yana tsakanin targibi da tarhibi ne, ya kwadaitar da mutane ku aikata kaza ku shiga aljanna, ya tsoratar da mutane ku bar aikata abu kaza dan ka ku shiga wuta. To wannan shine aikin mai wa'azi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da aka gaya mai cewa mun aiko ka ne dan da gaskiya, dan ka tsoratar da mutane game da wutar jahannama, kuma ka kwadaitar da su su aikata aikin aljanna. Kuma Allah sai ya tattare magana gaba ɗaya can bayan mun maka karanta. Allah ke ce innal ladzina amanu, duk wanda ya imani, wal ladzina hadu, da wanda ke aiki, wanda ke addinin yahudanci, wan nasara, da ke wanda ke aikin nasara, wasabiina, da wanda ke aiki addinin sabi'awa, dukkan su Allah ke ce man amana billahi, duk wanda ya aiki ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya yarda cewa ya san cewa zai haɗu da Allah ranar kiyama, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, falahu ajruhu inda rabbi, ya sani cewa Allah ya tanada mishi lada. Ko ma wane ne, kaga nan ba a ce sai ba Yahude ba, sai ba Nasare, sai ba Haushe, sai wane ne, sai musulmi, kowa Allah ya tattara, da wanda ya imani da wanda bai imani da wanda ke nasara, dukansu daidai. Wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, ya san cewa zai haɗu da Allah, to kawai ya kwanta da hankalin shi, Allah zai ba shi lada. Wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro gare shi, wala hum yahzanun, babu bakin ciki, babu fargaba a ranar alkiyama. Nan za mu tsaya insha Allah. Ina akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu yi da addu'a. Na'am.
Mutane da zan kama mutum ya kasance yana cikin mota.
Yana cikin?
Yawwa, yana cikin mota.
Na'am.
To, kama an ce ko ina ta kama mutum na iya fitowa.
Na'am.
Kenan misali in ka bugun da gabanin gida.
Na'am.
Sai da mai mota take akwai fasali sosai.
Na'am.
Akwai kujeri ko gaba ɗaya kuma da haka. To kai dai za ka iya shigowa nan ne cikin mota nan. Lokacin da ya sallah ko ya take kasance?
Dole ne.
Ni kaɗai za ni jewa cikin bas in je in kalli gabas in yi kabbara sannan in koma nan wajen? Ba dole ba. In za ka juya ba dole ka karkata ba, ka san ko ka kalli can wajen. Ganga jikinka in ka kalli can kai kabbara, tunda nafila ce ba wajibi ba ne ba. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka kai, ba dole ba ne ba. Mun gane? Kenan in na kalli gabas ne kabbara sai in ci gaba da sallah ta can wajen. Mun fahimta? Na'am. In ka waiwaya ka kalli gabas, kenan sai kai kabbara harama can wajen. Dama harama na'am. Sai ka juya can kai kabbara, sai kuma ka dawo nan wajen. Ka gane? Na'am. Ai dama magana arwalla ake. Mala yana tambaya ya magana arwalla. Dama dole sai an arwalla, sallah ba an taba arwalla. Cikin mota dogon balaguro, masu taya Libi, masu taya Alji, masu taya ina, babu ruwa, ya zani in arwalla? Ba a sallah babu arwalla. Mun fahimta? In na san lokacin sallah ya matso sai arwalla ta in shiga mota. Canza ni sallah ta, dama da niyya ta canza ni sallah. Ba magana arwalla ba ka ce barka yi taimawa cikin mota. Na'am Allah.
Yawwa, sai idan mutum kuma ana ne daidai ana cikin mota misali.
Na'am.
To ana cikin tahiyar da kun san jama'a sosai, wani yana iya ganin ka ji wa ka haka kaya, mutum yana iya yin masu tambayoyi.
Malam, in za ka ibada ba a kawo wani mutum. In za a ibada ba a kallon wani mutum. Wani kai ce kaza, in dai ba taka shi ba, ka in taka wani ko ka in cutar da shi. Allah za ni, Allah nake kallo, Allah za ni mu ibada. Ba ni kallon wani kai ce kaza, wani kai kaza. In kana cikin jirgi dole kai sallaka, ba ka da ikon ka ce baka ma san lokacin sallah ba sai in ka duba lokaci. To ya za kai? Sai a ganka ga kanan kawai kana jin kunya ka kai kalli ci a kana sallah, kana jin kunya ibada. Ba a mangara ibada ba kawo wani ka a ce kaza. In dai ba kada ka tozar ka cutar da wani ba ne. Mun gane? Abin da muka faɗa ne Allah ka ba mu da shi. Abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Allah kai mu iko akan komai. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka ala kulli shay'in qadir ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.